أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau. Yau muna ranar Lahadi, 26 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara, muna nan tafsirin aya ta 177, faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala: laysa birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Kuma yau shine ranar jajibar da rihe wannan karatun insha Allah ta'ala, wanda gobe kuma za mu rihe karatun kuma sai baɗi ga mai rai. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana. A jiya mun tsaya daidai gabar da Allah yake cewa wasa'ilina, da kuma ainihin masu roƙo ko masu bara, mabarata kenan. To a nan ya saran sharuwa lahiya. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya kawo as-sa'ilun, yanzu sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa fir riqabi. Ina ga waga ita ce gabar da za mu tashi, wa fir riqabi. Kuma suna ciyar da dukiya wajen yantar da bayi, shine ainihin wa fir riqabi, wajen yantar da bayi, suna yi wajen su yantar da ainihin bayi. A nan arriqab, yantar da bayu, shine mutum ya sa kuɗin ya wajen ya sai bawa ya yantar da shi, inda nan ma aikin dukiya ce. Mala Anas, bismillah, ko bari Mala Anas ya bamu. Yawa, muna nan dai laisal bir. Yawa, bismillah, sake karanta mamu ita ma.
بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Barakallahu. A muka ce muna nan wa riqabi. Allah ya ce suna ciyar da dukiya wajen ‘yantar da bayi, ko ya zamanto al'abdul qinnu ko ya zamanto al'abdul mukatab, duka suna ciyar da dukiya. Al'abdul qin shine tsantsan bawa, gaba da baya bawa ne. To Suna ba da kuɗi idan suka ga mutum yana cikin ƙangin bauta, sai su ba da kuɗi su sai don su ‘yantar da su. Yanzu kamar Abubakar ya ‘yantar da bayi da dama, cikin maza da cikin mata, duk ya ‘yantar da su. Har lokacin da mahaifin yake ce mai, waɗannan kuɗin da kake kashewa wajen ‘yantar da bayi, ina ma a ce wasu mutane ne majiya ƙarfi kake taimakawa, wanda ko da haɗa ya tashi za su iya su tare maka. Al'abdul mukatab shine bawan da mai gidan shi zai ɗora mai kuɗi ya ce biya ka za ka fanshi kanka ka zama ɗa. Shine waɗanda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, salasatun haqqun ala Allah aunuhu. Mutane guda uku Allah ya ɗauki nufin sai ya taimaka musu. Daga sai ce wal mukatabul ladhi yuridul ada, bawa wanda mai gidan ya sa mai kuɗi ya fanshi kanya, to yana yi ta fafutukar ya nemo kuɗi ya fanshi kanya ɗin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin mutanen da Allah ya ɗauki nufin sai ya taimaka musu. Sannan mu kuma yanzu idan muka tashi ciyarwa, yana daga cikin waɗanda za mu ɗauka mu ba da kuɗi don mu ‘yantar da shi. Yana cikin arriqab, kamar mutumin da musulmi ne sai ya shiga hannun kafirai, kuma kafirai suka ce ba su sako shi sai an ba da kuɗi, to yana daga cikin wafin riqabi. Ko kuma yanzu irin wanga yanayi da muka samu kamar yan kidnappers, sai su riƙe mutum su ce sai an ba da miliyan kaza. To mu ƴan uwan ya musulmi, yana daga cikin inda Allah ya ce mu zuba dukiya mai ƴan toshi, duk yana ɗaukar wafi arriqabi. Wa aqama salata, sannan ya tsayar da sallah. Sallah ko ta farilla ko sallah ta nafila, duka ya tsayar da ita. Wanda kuma iqamatu sala suka ce mutum yayi ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Sannan nabi yayi ta cikin lokutanta, domin Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan kuma yayi ta cikakken ruku'inta, cikakken sujadarta, da sharuɗanta da rukunanta da wajibanta. Idan mutum yayi haka, lokacin za a kaddara cewa ainihin mutum yayi ya tsayar da sallah. Wannan a ayoyin baya da suka wuce wuri yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, da mun yi zancen iqamatus sala. Wa ata zaka, za mu yi gauga dan ya zama to yau mu ida aya, gobe abin da ya saura mu ida, dan gobe za mu rihe tafsir mu samu mu ida aya. Da ba haka ba, da ko nan gaba muna iya mu yi sati ɗaya saman aya, amma mu bari haka. Abin da muka faɗi Allah ya sa mai albarka.
Amin.
A wa ata zakata, kuma ya bayar da zakka. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa sallah da zakka wuri guda, wanda dama za ka ga wurare da dama Allah subhanahu wata'ala yana kawo sallah ya kawo zakka, domin sallah ta wakilci haƙƙin Allah, zakka ta wakilci haƙƙin bayi. Kama Allah yana son ya nuna ma ya kawo haƙƙi guda biyu, haƙƙin Allah da haƙƙin bayi. Kamar yadda Annabi Isma'il Allah yake cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salati was zakka. Kaga as-sala haƙƙin Allah, az-zakka kuma haƙƙin bayin Allah. To shine na Allah subhanahu wataala ya ce kuma ya ɗauki dukiya ya bayar, ya fitar da zakka. A nan zakka ta dukiyar da Allah ya bashi. Wanda mun san zakka wata ibada ce maliya, ibada ce da ake yi da dukiya, tana da sharuɗanta, tana da ƙa'idodinta, tana da yanayinta, wanda sai in ta kai kaza, in ta kai kaza, kaza za ka ba da. Duka waɗannan yana ɗauka ainihin zakka. Ba haka kawai ba shari'a ta ce kawai a yadda zakka, a'a, sai in adadi ya kai kaza, kuma in ya kai ga abin da za a badawa, wanda kuma wannan zakar shi mai fitar da zakar tana gyara mai ɗabi'un ya da halayen ya, kuma tana sa ya samu karɓuwa wajen talakawa. Sannan kuma ita zakka aka hidda ta, zai zama to dukiya ta samu albarka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin halal, duk wanda yayi sadaka da gwalgwadon ainihi ko kuma gwalgwadon dabino ta abin da ya tara na dukiya ta hanya ta halal, sai ce wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib. Allah subhanahu wata'ala baya karɓa sai abin da yake na halal ne. Sai ce to fa inna Allah ya'khudhuha bi yamini, wannan sadaka da mutum ya, Allah zai karɓe ta da dama. Fa yurabbiha, sai Allah subhanahu wata'ala ya dora haɓaka ta a wajen shi, kama yurabbil insanu fuluwa, kamar yadda mutum yake renan ainihin ɗan ƙaramin dokin shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hatta takuna mithlal jabal, har wannan zakkar da ya bara sai ta zama kamar wani mulmulelan duci, wani katon duci. Kaga nan Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka. Wa aqama salata wa ata zakata. Malamai suka ce idan ka bayar da zakka, Ba dole ba ne sai na yi bincike na kwakwaf cewa waɗannan mutanen guda takwas da Allah ya kawo, inna masadaqatu lil fuqara. Tana iya ni ishihadi na ya bani wanga fakiri ne, ashe ba fakiri ba ne, yana da hali. Tana iya ni ishihadi na ya bani cewa wanga mabukaci ne, ashe ba ya da buƙata. To wannan bai taɓa ladar zakkan mutum. Ladar shi tana nan yadda kamar ya san ya ba talaka ne ko mabukaci. Amma tabbas an so a tsaya a tantance, amma dan ya ɗauka ya bayar, to wannan Allah subhanahu wataala ba zai kama shi ba da cewa ainihin bai yi daidai ba. Abin da yake wajibi ya fitar yanzu wanda za a ba ɗin, ni na fitar, misali mutum ya ware dukiyar zakai za a da jaka 200, ya ware jaka 200 nan ya ɗauka kuma ya ba wani da wani, daga lokacin da ta fita hannun shi ya yi wajibin da Allah ya ɗora mashi. Illa iyaka ya yi bincike wajen gano waɗanda suka cancanta ne ba ko ba su ne ba, dan ba Allah cewa ya hidda ba ya yi san rai, a'a, waɗanda za a ba ɗan Allah da ya ce a hidda kuma ya ce ga waɗanda za a ba, al-asnaful lati tusrafu lahum zakka, mutanen da za a bai wa zakka ɗin. To amma da a ce mutum zai ɗauka ya bayar, kuma sai daga baya ta bayyana gare cewa wanda ya ba ɗin nan bai cancanta ba, suka ce ladar shi tana nan a wajen Allah. Allah bai ce bai daidai ba. Suka ce akwai wani mutum cikin Banu Isra'ila, hadisin yana nan cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. An samu wani mutum cikin Banu Isra'il da ya tashi fitar da zakka, sai fitar da ita da daddare. Wasu suka ce sadaka ce tashi, to shi ba ya sanya ya riya, balantana mutane su ga ana yi. Ka san ita sadaka, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya ce in kuka bayyana sadaka alheri, amma in kuka ɓoye ya yi maku alkhairi. To a nan sai malamai suka ce sadaka ta taɗawi to kai ba wanda ya sani, amma sadaka ta wajibi ta zakka to ka bayyana dan kan mutane su gano cewa kayi ne, mutane su ce ba ka yin zakka, sai ka yi ƙoƙari ka bayyana ta. In ka bayyana ta ka gana ba wanda zai to maka ba ka zakka. To wanga ba Allah sai ya tashi da daddare ya je ba da ainihin wannan zakkar. To bayan ya ba da wannan zakkar, me ya faru? Shi cewa la atasaddaqanna layla bi sadaqatin, ya ce yau da daddare sai na yi sadaka. Haka ya ce. Fa kharaja bi sadaqatihi, sai ya fita da wannan abin sadaka tashi. Kawai yana haɗuwa da wani mutum sai ya miƙa mai, ashe ɓarawo ne. Fa wada'a fi yadi sariqin, sai ba ɓarawo wannan sadaka. Yanzu shi kenan fa asbahu yatahaddasuna. Shi kuma ɓarawo sai ya zo ya ga kaya masu kyau, ya hito gari yana yawo, jiya dare na ci mulmuli kaya, ya samu kuɗi masu kyau. Sai mutane aka yi ta cewa to suddika ala sariqin, abin mamaki an ba ɓarawo sadaka. To shi kuma wannan mutumin bai ce shi ya aikin ba, sai ce to Allahumma lakal hamd, Allah godiya gare ka take. Yace inda dai ta faɗa hannun ɓarawo, yanzu zan canza sadaka. Yace la atasaddaqanna laylata bi sadaqati, yau ma da daddare, shi ke magana ya, yau ma da daddare sai na je na yi sadaka. Fa kharaja bi sadaqatihi, sai fita da wannan sadaka. Yana fita sai ya haɗu da wata mace ya bata wannan mata, fa wada'aha fi yadi zaniyata, ashe mazinaciya ce. Irin baka a shana ko na gari din na asarar dangi gun aihuwa kan ta ya aza wannan zakka. Fa asbaha an-nasu yatahaddathuna, safiya na yi ko mutane ake ta labari, to siddika ala zaniya, ta ji wani abin mamaki, wai mazinaciya aka wa sadaka. Ya ji labari, ya ce la atasaddaqanna laila bi sadaqa. Sheikh Malam Suwair, bismillah, ga wuri na. Bismillah Sheikh Suwair. Mun samu ziyarar Malam Suwair. Alaikum salam Malam Suwair, jazakumullahu khaira. Alhamdulillah. A yanzu da ya tashi ya ga ana cewa to siddika ala zaniya, an yi ma mazinaciya sadaka. Sai ce to shikenan, har yanzu dai ban bugo daidai ba. Ya ce la tasaddaqanna laila bi sadaqatin, ya ce yau ma da dada za na sadaka. Yana zuwa fa wada'aha fi yadi ghani, kuma hituwar da yake wanda zai ba mai kuɗi ne ya ba sadaka, kuma ya ba mai kuɗi. To mutane shine sai aka yi ta fita ana cewa to siddika ala ghani, yau fa an ba mai kuɗi sadaka. Ka ji da rashin imani.
Wai mu da ba mu da ya ba mu, waye ta ya ɗauka ya ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi. Kai wannan ka san ba dan Allah aka ba za ka mutanen mu ke cewa ba an ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi ba. To kai ke ganin wani mai ƙarfin, wala Allah ba ƙarfin ba ne gare, a zahiri ne kake ga yana da ƙarfi, da ka bai kutubo faɗuwa zai, ba ya da wani ƙarfi, ba shi ya da bai bayya. To shine lokacin da haka ta faru, sai Allah ya aika mala'ika ya je ya samu annabin wannan zamanin, ya faɗa mashi cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi sadaka shi baki ɗaya da yayi, da wanda ya ba ɓarawo, da yadda ya ba mazinaci, da wanda ya ba mai kuɗi, ya ce duka Allah ya karɓa. Ya ce amma sadaqatuka ala sariqin, amma ka san sadakar da kai ka ba ɓarawo, fala'allahu an yasta'iffa an sarikatihi, ta iya wannan sadaka da ka ba ta sa ya kame yanzu ya bar swata, kaga an ci nasara. Ya ce wa amma zani fala'allaha an tasta'iffaha an zina, da ka ba mazinaciya ya iya wannan abin ya sa ta kamun kai ba za ta zina ba. Wa amma al-ghaniyyu, amma da ka ɗauka ka ba mai kuɗi, fala'allahu ya'tabir fa yunfiqu mimma ataahu Allah, ta iya yiwa ya ɗauki izina kenan wannan mai kuɗin da aka ba irin kunku ɗin nan ne wanda baya saki. To ta iya yiwa da ka ɗauka ka bashi wannan abin ya sa ya zamanto ya ɗauki darasi da izina da abin lura, shi ma gobe ya zanka ciyarwa. Kaga mahallin shahidi a nan wurin da Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama salata wa ata zakata, ya bayar da zakka amma ba inda ya kamata ba. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ladar shi tana nan. To shi yasa har gobe ladar shi tana nan. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, sune masu cika alƙawalin su in sun ɗauki alƙawari. Cika alƙawari, suna cika alƙawari duk lokacin da suka ɗauki ainihin alƙawari. Suka ce almufuna bi ahadihim fi waqtil ahadi, suna cika alƙawalin su a lokacin da suka ɗauki wannan alƙawalin. Wani yana iya ɗaukan ma alƙawari lokacin da yana wallahi gobe mun haɗu a cikin birnin zuciya, wallahi ba ma yanda za a yi ku haɗu. To wannan ba su ne Allah yake yabo ba, saboda shi a lokacin da ake hira shi bai ma ba ma shi yasa in ka kira ma ka ce aka yi sai ce wallahi namun ci, saboda bai ba abin muhimmanci ba, bai sa ga ƙwaƙwalwa balantana ya tana shi. To mutanen kirki ko kuma yana daga tilin aikin alkhairi, Allah ya ce shine mutum ya cika ainihin alƙawali idan ya ɗauka. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne game da amanoninsu, amana ta mulki, amana ta dukiya, da alƙawallansu suna kiyaye su. Shine wannan siffa ta mutumin ƙwarai. Wallazina hum afwan wal mufuna bi ahdihim, masu cika alƙawallansu, suka ce ko dai al'ahdu bainahum wa bainallahi ta'ala, alƙawalin da ke da kwai tsakaninmu da Allah. Wani alƙawali ne ke da kwai tsakaninmu da Allah? Shine cewa mutane an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta ma Allah shi kadai, kar su hada shi da kowa. Alƙawali na amana, alƙawali na takalifi, mu yi kaza kan mu yi kaza. Wannan amana da muka ɗauko, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, sai ce wa hamala al insan, dan adam ya ɗauka ya ce na ji na gani. To wannan amanar da muka ɗauka tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wataala, wannan alƙawarin, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kamar yanda Abdullahi bin Abbas ya wadi, hadisi na cikin Musnad al-Imam Ahmad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhadha Allahu al-misaqa min sulbi Adama yawma Arafa fa natarahum bayna yadayhi kadhalik thumma kallamahum qibalan alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya karɓa alƙawari tsakanin yadda zuri'ar Annabi Adam a ranar Arfa. Allah ya fiddo mu daga tsatsan Annabi Adam. Bayan Allah ya fiddo mu daga tsatsan Annabi Adam alaihi salam, fa nasarahum bayna yadayhi, Allah ya zube mu a gaban shi kazzari kamar tururuwa. Sai Allah ya man magana ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Allahn ku ba? Qalu bala, dukkanin muka ce ƙwarai ko Allah kai ne Ubangijinmu. Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamah, ka a zo gobe kiyama ku ce mana inna kunna an haza ghafilin, wallahi Allah mu ba mu sa an yi wannan ba. Muka ce haba Allah, ya za a yi mu haɗi. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl, ko gobe kiyama ku ce Allah Uwayenmu ne suka lalace suka tambaɗe, shi yasa ma muka lalace muka tambaɗe, barewa ba ta gudu ɗan ta yi rairaye. Muka ce Allah ba za mu haɗa haka ba. To wannan shine babban alƙawarin. Shine Allah yake cewa alam a'had ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wai yanzu ku ƴaƴan annabi Adam ban yi alƙawari da ku ba kar ku bi shaytan, domin shaytan maki ne gare ku mubin zahirul adawa, mai nuna maku adawa ta karara. Wa an i'buduni ban yi alƙawari da ku ba ku bauta mani ni kaɗai, wannan shine tafarki mai kake. To wannan shine wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, alƙawarin da ke da kai tsakaninmu da Allah. Wal mufuna bi ahdihim, ko alƙawarin da ke da kai tsakaninmu wa junanmu. In ɗaukan maka alƙawari ka ɗaukan mana alƙawari, in ce za ni maka kaza, za ni maka kaza. To shine sai malamai suka tattauna, shin dole ne in ka ɗauki alƙawari sai ka cika ko ba dole ba ne ba? Nan Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, su ne masu cika alƙawarin sai in suka ɗauka. To yanzu in na ɗaukan ma alƙawari dole sai na cika? Suka ce in dai ka jefa cikin matsala sai ka cika, in ba za ka jefa cikin matsala ba ba dole sai ka cika ba. Mun yi wannan karatun a baya a wannan shekarar ba a jima ba. Suka ce yana daga cikin wal mufuna bi ahdihim idza ahadu rantsuwa. Ka ce na rantsi da Allah zan baka, to dole sai ka baya wannan abu. Wai kai ka karanci? Ai ba asar rantsuwa ƙwarai. Imam Malik yake cewa ma halaftu billahi sadiqan wala kaziban, ban taba rantsuwa da Allah ba ko kan ƙarya ko kan gaskiya. Saboda in ka ce na rantsi da Allah kaza, kamar kana nihin Allah ma na shaida kaza ne. To ya za a ka kawo sunan Allah kuma kan zalunci? Suka ce haka bakance na shiga ciki. Wal mufuna bi ahdihim yana daga ciki. Ka ce ya Allah, in dai ka sa na ga ƙarshen Ramadana ɗin tun daga farko har ƙarshe, to Allah bayan azumi sai na yi azumin kwana 10 na godiya. To sai ka yi wannan azumin kwana 10. Man nazara an yuti Allah falyuti'u. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa bayan Allah na ƙwarai suna cika alƙawarinsu. Yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira summa liyaqdu tafassam wal yufu nuzurahum. Cika alƙawari. Saboda Allah bai ce dole sai kai azumi, kai ka dora ma kanka war habaniyata nifta da uha ma katabnaha alai, inda kai ka dora ma kanka dole sai kai. To wannan yana daga cikin wal mufuna bi ahdi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana khasimu ko kuma salasatun ana khasimuhum yawmal qiyamah. Mutane guda uku annabi ya ce ni ne abokin rigimar su, abokin faɗa da su a gobe kiyama. Mutum uku annabi ya ce ni da su za mu faɗa, abokan faɗa na ne. Mutum na farko in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rajulun a'aqa bi summa ghadara. Mutumin da zai zo ya ba da ainihin alƙawali, ya ɗauki alƙawali ya kawo sunana kuma daga baya zo ya ha'inci ya saba alƙawalin. Annabi ya ce ni da shi za mu faɗa gobe kiyama, in ji Allah. Ni da shi. Ka zo ka kawo sunan Allah, na rantsi da Allah kaza kaza, ai billahi allazi wallahi tallahi, kuma ƙarya. Annabi ya ce to ba kai da wannan ma'abucin wanda kuka yi rigima ba, a'a ni da kai za mu. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce ni da kai za mu rigima. Wa zai iya rigima da Allah? Kai aje gobe kiyama ko su Abubakar aka ce za ka rigima da su a fadar Allah ba kai mugu amma ba. To balantana kwata kwata kai ka ɗebo ta da zahi Allah. To kaga wannan za ka ga galibi mutanen mu ba san girman Allah ba, ma qadarullah haqqa qadari. Kan ƙarya mutum ya zo ya tama ƙarya yana rantsuwar banza wuce. Wanga abin yanzu sai ka zo nawa wannan abin jikka guda, na siya jikka ba 20, ai billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma daga Kano na rantsi da Allah asari ya zo haka ya zo mana, wallahi da muka zo RDE ma billahi allazi sai da aka ci ni tara, na rantsi da Allah da ya halice mai ga me zai me zai ce ba ka sai da sai jikka 10 in bar ma kayanka in tai gaba kawai ya isa, me abin rantsuwa? To wani ɗin shi na rantsi da Allah ga bakin ya ba kan komi take ba, Allah bai da kima a wajen shi. Shi yasa kan komi ma kan awara yan baka ma sai ya rantsi da Allah kan ƙarya kuma. Allah ya sawaka. Mutum nabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanan, da mutumin da ya nemi ɗa ya kama shi ya je sai da a matsayin bawa dan a baya kuɗi, aka baya kuɗin ya cinye. Kaga ƙarshen zalunci kenan. Kaga wannan yana daga cikin kidnappers suna ciki.
A zo a kama mutum da gangan, a je a kai daji a ɗarme, ana wahalar da shi kamar yadda ake wahalar da dabba. Ana ciniki kamar ana cinikin akuya a kara. Ana wahalar da bayan Allah. Manzo Allah ya ce waɗanga mutane ni da su za mu husuma a gobe kiyama, su shirya. Su da Allah za su husuma a gaba Allah. Kai ka iya husuma da Allah? Ka duba yadda annabi ya ce wa rajulun ba'a hurran fa akala samanan. Ka kama ɗa mutum da mutunci da daraja ka kai ya jeji ka ɗarme, ana jinga kai da dangin shi. Abin da ya haka muni, ka kashe shi kuma kana jinga da ƴan uwan nayi a baka kuɗi kuma akan har ka kashe shi. Ya za ka kalla Allah gobe kiyama? Kai ko ba lahira, ko ba lahira aka ce daga duniya shikenan, ai kai ka san ba ka kyakkyawan ƙarshe, balantana akwai lahira. Allah ya sauka. Manzo Allah ya ce wa rajulun ista'jara ajiran fa waffa lahu thumma lam yuwaffi lahu ajrahu. Da mutumin da ya ɗauki dan aiki, magidanci ne, ka ɗauki almajiri yana ma aiki, duk wata za ka ba shi jikka 5 misali. Wata mace ce kawai irin matar su hituwa daga ƙauyukan nan su zo nan lokacin kaka, ka ɗauke ta gida tana ma matar ka share-share da wani waye, duk wata za ka ba ta jikka 10, har wata 3 ba ka ba ta kuɗinta. Manzo Allah ya ce ni da kai za mu husuma a gobe kiyama. Ka ɗauke ta aiki kuma ka ƙi biyan ta, ka ɗauke shi aiki kuma kana da halin ka biya, wai sai ka ce ya jira. Wannan kaskanci irin na mutanen ɗan aikin gidanka jikka 5 da zaka ba, jikka 5 da zaka ba mace kana bada. Wani lokacin su ma matan namu ƴan wohi ne, bari in zo tsaye. Bakin ciki take a ba mai aikin nan kuɗi, an ba ta na wata ɗaya na wata biyu, amma ta riƙe tana ba ta jikka uku uku, 300 300, tana mai gida ce ba kuɗi ke haƙuri. To manzo Allah ya ce waɗanga mutanen ni da su za mu rigima da husuma a gobe kiyama. To kaga mahallin shahid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun a'fadi summa gadara. Mutumin da ya ɗauki alƙawali, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da sunana, ya rantse da sunana, wallahi gobe na kawo ma kuɗinka, kuma ya ƙi kawowa. Annabi ce ni da shi za mu husuma a gobe kiyama. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's. Wasabirina, da kuma masu haƙuri, fil ba'sa'i, a lokacin tsananin talauci. Anan ka duba da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal mufuna bi ahadihim idza ahadu. Da sai a ce kuma wasabiruna fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's, amma sai Allah ya canza zubin kalmomin, sai aka ce wasabirina. Malamai suka ce wannan abin da ya faru, ma'ana Ubangiji yana nihin wasabirina, ma'ana kuma musamman masu haƙuri, dan a nuna maka su masu haƙuri dar ladar tasa ta hidin na baya, saboda haƙuri. Kuma duk wanda ya ce ma ka yi haƙuri ya san amma ba daidai ba. Shi yasa suka ce as-sabr kasmihi murrun mazaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asal. Haƙuri daga as-sabr ne, me as-sabr? Madaci. Shine suka ce as-sabr kasmihi ai kasibr, haƙuri kamar sunan shi ne, kamar madaci. Yanzu ba ka lahiya, mutum yana fama da zafi, sai a ce je nemi iccen madaci ya tsika ya sha. Sai kaga yana sha, yana rumtsa ido yana sha, ba yadda za yi. Murrun mazaqatu, shan madaci akwai ɗaci, lakin awaqibuhu ahla min al-asali, amma ƙarshen shi yahi zuma zaki. To haƙuri kenan. Ba wanda ya taɓa haƙuri ya ce kaf, amma wallahi na ji haushi da na yi haƙuri. Amma mutum yana iya gajeren haƙuri ya ce na yi nadama da na kasa haƙuri. Ba wanda ya taɓa haƙuri ya yi nadama, amma ana gajeren haƙuri a yi nadama. Shi yasa kaji Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut. Kaga kenan sahibul huti yayi haƙuri, ba mu cewa bai yi haƙuri ba, amma gajeren haƙuri yayi. Shine aka ce ma annabi to wala takun ka sahibul hut in nada. Shi ma sahibul hut din wazannuni izhaba mughadiban, kaga ya je cikin fushi, amma kuma a ƙarshe da abin ya same ya, Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi ba'sun. Kaga sai ga yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga al-i'tiraf. Amma da yayi hakurin da bai faɗi wannan ba, inni kuntu minaz zalimin. Shi yasa aka ce kai manzo Allah kar ka zama haka. To shine nan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo ainihin as-sabirina. Anan Malamai suka ce idan muka kalli nan, Ubangiji subhanahu wataala ya kawo cewa wasabirina, suka ce akwai wani abu abin da aka shayi. Suka ce yadda zancen yake, wa akhussu bil madahi was sana'i as-sabirina. A nan wurin na keɓanci masu haƙuri da yabo da jinjina ga masu haƙuri. Waɗancan da an yi wal mufuna bi ahdihim an ce, amma al mufuna bi ahdihim ba su kai ba as-sabiruna ba. Mai cika alƙawari, dan mai haƙuri din shi zai iya zuwa ya yi alƙawari da kai ya cika shi. In mutum baya da haƙuri ba ya cika alƙawarin da musamman da mutanen mu yanzu. To shine nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo as-sabirun. Was-sabirina fil ba'sa'i. Na farko al-ba'sa, suka ce shiddatul faqri wal faqa, tsananin talauci. To su suna haƙuri kan tsananin talauci. Tsananin talauci yakan sa su cikin damuwa da ƙuncin rayuwa, amma sai su jure. Wani in talauci ya buga ya buga, ba ya iya zama, sai ya ari halin ɓera, sai ya yi sata. Kaga bai yi haƙuri ba. Amma kai ne Allah yake cewa kai dogon haƙuri, shine wasabirina fil ba'sa'i. Allah ya ce tunin aikin alkhairi yana nan ga musamman masu haƙuri da tsananin talauci. Kaga Allah ya san akwai shi. To a wannan tsananin talaucin Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai ya haƙuri. In ka duba duk lokacin da kake baka, duk lokacin da babu, to akwai damuwa. Duk mutumin da ya tashi da safe baya da abin da zai bar ma iyalin ya, akwai kuncin rayuwa. Ya hito za ya hita, yara na zuwa, "Baba, ba a ba mu kuɗin kari ba," shi kun ba ko dala, akwai kuncin rayuwa. Dole in ya tai sallah asuba ya zaman shi can wurin, ba lazimi ba ne yake nazarin talaucin da yake cikin yake, dole ya zaman ya masallaci, saboda in ya zo ba ya ido huɗu da yara. Kaga wannan zai sa ya samu kanya cikin kuncin rayuwa. Ya hita, ga 'ya'yan shi nan wurin da ke tattun kaya, ba su da tufafin sawa. Wannan ya sa ya damuwa ko ba zai sa ya damuwa ba? Zai sa shi damuwa. Ko kuma a'a, yana hita sai ga duk ɗiyan makwabta sun tai makaranta, shi ɗiyan shi an koro su ba su biya kuɗin makaranta ba, illa kwalce an koro su ba su biya ba lakwal masu zaman kanta. Dole ya samu kan cikin kuncin rayuwa. Shi yasa Allah ya ce to yayi haƙuri a wannan tsananin talauci. Ko kuma ɗiyan yana makarantar gwamnati, sun je makarantar gwamnati ɗin ba su da kuɗin recreation, ba su da kaza, duk ga abubuwa na waɗanda abubuwan duk sun zo sun yafi mai. Ko kuma ga cikin Ramadana, ga ana dab da sallah, yana yi ta gana ana yi ta facaka maɗinka har kwana ba su, shi kuma bai da ko yadi guda ɗaya da ya kai wajen ɗinki, ko metar guda na yadi bai da, wando guda ɗaya bai kai ɗinki ba, la na shi wala na matan ya wala na ƴaƴan ya. Sai ya yi haƙuri. Wasabirina fil ba'sa'i. In ya kalli rayuwar baki ɗaya sai ya ga shi cikin tashin hankali yake. Lokacin zazzaɓi, masassara, ya tashi da safe daga gida baya da ko dala, bai bar ma gida komi ba, ya bar yaro na ciwon kai, yana da yar dala 5, ya amso paracetamol ya ba da a bashi. Yana hita ya kira ya yaro a ce ai ga nan masassara ta bugoya, bai da ko dala 60 ɗin da zai amso ma yaron nan Coartem. Kaga sai yayi haƙuri. Yana cikin wannan halin ta kira shi, ga yaro nan ya miƙe, ce ka yi likita ƙarama. Tana zuwa likita ƙarama a aika su likita babba. Ana aika ta ce ga muna an yi reference da mu, ya ce ina, ta ce reference, sai ya faɗi. Bai ba kuwa shi abin da za a ci ba. Yanzu an ce ga kuma an kai reference ɗin da ɗanya, kuma an ce ga wani can shi ma masassara, ga uwarsa can kwance ita ma, ya za irin wannan? Sai ka aza hannu bisa kai ka ce wayo ne kai na Allah. To Allah ya ce su ne masu haƙuri fil ba sai a lokacin tsananin talauci, sai su haƙuri. Wannan duka yana daga cikin tunan aikin alkhairi. Ubangiji subhanahu wataala in kai haka, Allah subhanahu wataala shi ya san ladan me zai baka, amma sai kai haƙuri. Kadiba Allah shi ya halicce ka kuma ya san ana cikin talauci, ya ce amma eh haƙuri. Ba cewa ba a'a roki Allah ya ɗauke ma, a'a, wannan abin wala Allah kai talaucin nan ya fi daidai da kai. In kai kuɗi mugun abu za a yi cikin gari. Yanzu baka ga mutumin baya da kodala ba sai ya ce in maka yi kuɗi garin nan akwai bala'i. Ba bala'in da za a yi. Kamun kai kuɗi 1000 sun yi, malamani da sun yi kuɗin kamun kai, kuma bala'in ne aka yi? Ba bala'in da aka yi. Sai ka ji mutum na yi to shi talauci Ba hauka ba ne. Allah ya san halin da kake ciki. Amma tare da haka sai ka roƙi Allah sauƙi. Ba an ce kaka roƙi Allah sauƙi ba, amma yadda Allah ya kawo ma rayuwar, runguma ta hannu bibi ka yi ta. Ubangiji subhanahu wataala ya yi ka sanin halin da kake ciki, kuma baka san ladan da zai ƙara maka ba. Mu duba Ahlus suffa, su Bila ibn nan Abu Huraira. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gansu suna laulayewa dan yunwa, Annabi dariya yake yi, daɗi yake ji. Annabi ya ce da kun san matsayin da Allah ya muku a lahira, da kun roƙi Allah ya ƙara muku ainihin talauci a duniya don ku ƙara matsayi a lahira. Akwai shi talauci, akwai shi, amma sai ka haƙurci. Kuma ta yadda za ka tashi ka ga duniya, kowa ba ya son hulɗa da kai dan ba ka da. Yanzu hulɗa ta zama to ta riga ce. In ba ka da riga mai kyau, kawai sai a ce koma gehe. Allah ko mai kaya ne, inda ba ya kama jikin, wallahi sai ya zo wani wuri shiga, shine mai shinkafa wurin, sai a ce a'a malam, koma, ba da kai ba. Inda ba yanzu abin ya zama to yanzu riga ita ce kawaliyar rayuwa. In kana sa ɗauke ka da kima da daraja, to ya zama to kana da riga mai kyau. To shi wasabirina fil ba'sa'i, shi ba ma da riga mara kyau din ma ba ya da, ya zai sai ya haƙurci. Jiya ba mun karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Waɗannan talaka da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani yanayi mara kyau, ba takalmi ga kafa da ke tattun kaya, muqallij suyuf, amatu min mudar aw kulluhum min mudar. Fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fuska Annabi ta canza, Annabi ya ɓata rai saboda ya gansu cikin kuncin rai, ya san shi Annabi shi ke jiya masa zahin halin da suke ciki. Manzo Allah ya shiga gida, ya fito babu komai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo fa amara Bilalan fa adana summa aqama Bilal. Sannan Annabi ya zabar, ya zabar, da aka zo aka kawo kuɗi da abinci da tufafi, da Annabi ya gani, suka ce sai ga fuska Annabi tana kyalkyal, ka annahu muzhiba, kai ka ce Annabi an zinariya ce aka shafa ga fuskar shi. Kaga wannan ke nuna ashe dan mutum kana cikin tsananin talauci, wallahi Allah ya san halin da kake ciki. Amma komai ka roki Allah ya kawo masa rangwame. Amma kakka ɗauka cewa wai dan kana cikin babu wai Allah bai san ka. Wani ɗan in matsala ta matsala ta mai yawa ta mai yawa, sai ka ga ya aza hannu bisa kai, Allah ni na maka ba abin da kama ni, kai ka isa ka mai wani abu? Ba wani haushi za ka ba Allah ba. Duk duniya ba mu ba Allah haushi, balantana ka ce mi kama Allah. A'a, shi ya ga dama ya rayuwa haka, fa'alul lima yurid, yadda ya ga dama yake ya bawa ne ya hana ma haka ne. Kai kana na abincin ci ya gagari ka, wani na ci ana taro yana lillike, yana jeho burgi guda ɗan goma goma yana jewa, kana subhanallahi subhanallahi, ƙara da walhamdulillah. Haka Allah ya rayuwa, kaka ma kanka wahala. Babu akwai ciwo, kamar yadda nace zaka ga ba mai son hulɗa da kai. Yamshi al-faqir wa kullu shay'in didduhu wan nasu tughlaqu dunahu abwaba. In ka hito kawai ba mai son hulɗa da kai, ko in kai magana ma sai a ce malam lahiya, waye kanko da kai? Duk inda ka je ka gwangwasa ƙofa ba mai buɗe maka. Kana zuwa kana neman mai gida, mai gadi zai fara maka rashin kunya ƙofa gida, sai tashi ka bar wanga wurin. Ya za ka yi wannan abin? Dole akwai ciwo. Sai Allah ya ce to i haƙuri. Wannan su tughlaqu dunahu abwab wa tarahu mamqutan wa laysa bisalimi wa yara al-adawata la yara asbaba. Kowa kin ya yake, bai san me dalili ba, dalilin dan baya da kowa bayan da za a yi baya sanya. Yace hatta kilabu idza rata rajula lagina qamat ilayhi wa harrakat aznaba. Wai har karnuka suna gano mai kuɗi. Daga mutum ya wuce suka gano lahiya lalle, sai kaga su taso suna karnuka na wasa da bini. Wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan qamat alayhi wa kasharat anyaba. Amma in suka ga talaka ya zo ya wuce, sai sa wu shi ta mai kari wai hakkar ya san talaka ya san mara. To shi yasa nan Allah ya ce wasabiri fil ba'sa. Duk yadda kake cikin na rishi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kawai kai haƙuri, kai haƙuri, kakka kai ƙaran Allah wajen kowa. Wani ɗin sai kaga yana kai ƙaran Allah wajen mutane. Ni yanzu ban san me na yi ba, yanzu kaga ga mata ta fata da lahiya, ga ɗaya na ba su da, ga yara an koro man su da wai da rashin imani ma har makarantar islamiyya can wai sun koro yaran ba su ba da kuɗi ba. Ni yanzu ban san rayuwa, ni ban san me na ma. Kamar kana a kai kai sai da kake nuna Allah bai ma daidai ba. In ba a san wannan.
Kawai ka haƙurci, shine wasabirina fil ba'sa'i, ka yi haƙuri. Kuma dan kana cikin tsananin ba a ce ka taɓa abin da ba naka ba. Abdullahi ibn Abbas yake cewa lam yurakkas li mu'sirin wala li musirin an yumsika al amana. Wai dan kana cikin tsanani ba a ce ka ci haƙƙin mutane ba. Dan kana cikin tsanani ba a ce ko cikin yalwa ba, ba a ce ka ci haƙƙin mutane. A kawai ka tsaya abu yadda yake, ka yi shi yadda yake. To wasabirina fil ba'sa'i ɗin nan, ka tsaya yadda kake, kakkai ƙarya. In kai ƙarya ba ga cikin as-sabiruna. Ka zo ka iske mutane ka ce matarka ba ta lahiya, an kai ta asibiti, kuma kai ƙarya ce. Kakka yi haka nan. In kai haka baka zama as-sabiru ba, baka zama wanda ya haƙuri a cikin tsananin talauci ba. Ɗana yana likita, matata an mana kaza, an mana duka waɗannan, kakka yi wannan. Kuma kakka kai kowa, ko kuma kakka kai kukan Allah wajen kowa. Kai dai kai bukatunka in ka kasa haƙuri, amma kakka kai kukan Allah. Ma'ana ka je ka nuna kamar Allah ya ma ba daidai ba. Malamai suka ce as-sabirin ɗin nan, as-sabr ɗin nan ana yin wuri uku: as-sabru ala ta'ati Allah, as-sabru ala ma'asiyati Allah, as-sabru ala aqdari Allah al-mu'lima. Kai haƙuri wajen yi ma Allah biyayya. Dan da'a ma an baka yi haƙuri ba, ba ka yin ta. Shi yasa hukunce hukunce na addini malaman fiqh ke kiranta, malaman usulul fiqh, al-ahkamu taklifiyya, hukunce hukunce masu wahala, masu nauyi. Sallah sai ka kai zuciyarka nesa. Shi yasa annabin ma aka ce wa amur ahlaka bis salati wastabir. Annabi ka hakurtar da zuciyarka, ka ba zuciyarka haƙuri wajen sallah. To da'a ga Allah ma sai ka yi haƙuri. Na biyu, asabru ala ma'asiyatillahi, ka yi haƙuri wajen saban Allah. Zuciyarka sai ta ingizo ka, inna nafsa la'amaratun bisu illa. To duk abin da zuciyarka ta ingizo ka, yi ƙoƙari ka yi haƙuri. Na uku, asabru ala aqdarillahi mu'lima, haƙuri kan abubuwan da Allah ya kaddara maka na waɗanda suka ba su da daɗi a rayuwa, kamar talauci. Yau akwai aqdarullahi mu'lima yanzu irin talauci, rishi? To kakka damu. Kamar in kana ɗaukar cewa rishi ibada ce da kake yi, to ba ka jin haushin rayuwa. Amma matsawar ka ɗauka cewa a'a, arzikin duniya ko wadatar duniya ita ce kaɗai Allah ya baka kuɗi, kayi kuskure. Kuɗi ba su kaɗai ba ne arziki. Shi yasa wani yake cewa fa iza ruzikta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi, fannasu hadha hazzuhu malun wa za ilmun wa zaka makarimul akhlaqi. Ba kuɗi ba ne arziki. Kuɗi, kakka taɓa ɗauka kuɗi arziki. Akwai wanda kuɗi suke arziki gare, akwai wanda kuɗi ba arziki ba ne gare. Kuma kakka taɓa ɗauka cewa kuɗi kaɗai ne arziki. Ƙoshin lahiya ma arziki ne, wani sai a baya kuɗin ya kasa cin shi. Zaman lahiya ma arziki ne, in ga kuɗin ba zaman lahiya, ina amfanin kuɗin? To ba ka da kodala, amma kana nan ba ka da bashin kowa kanka. Wani mai kuɗin tashin hankalin da yake ciki, in aka azama kanka ba ya iya ɗaukar shi. ‘Yan kwaramne da ke gare da ‘yan kai kayo ɗin da ke gare, wallahi wani mai kuɗi aka azama kwaramne ba ka iya ɗaukar ya. Ganin da kace mutane na taya kai, Allah ya sa yau in ka kwanta, in ka kira waya kai, sai a yi awa ɗaya ma ba wanda ya kira ka. Shi yanzu aka kira ma daga ya gani sai ya ɓata rai, to ‘yan bashi ne sun fara buɗayya. Daga ya je ya ga misali ya zo mai apel, to ‘yan banki ne, lokacin zuba kuɗi yayi bai zo ba, kuma takardun gidan shi na hannunsu. Kai baka da wannan matsalar. Ashe kama Allah godiya. To amma matsalar mu yanzu galibi ɗauka muka yi kawai arziki shine kuɗi. Yace farnasu hadha hazuhu malun, wani raban shi shine Allah ya baya dukiya, wa za ilmun, wani Allah ya baya ilimi, wa zaka makarimul akhlaq, wani Allah ya baya ɗabi'u da halaye na gari. Yace to in Allah ya baka ɗabi'u da halaye na ƙwarai, faqad istafaka muqassimul arzaki, Allah da ke raba arziki ya zaɓe ka wallahi. Ka gani? To amma kuncin tunani ne ka taba tunanin wai kai Allah bai maka kai ka ji muna mu ba mu san wane ya kwana, to muna nan muna jira hukuncin Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai suna nan suna jira hukuncin. To kenan ka kawo ƙara Allah. Wai suna nan suna, to kai wanga hukuncin ba hukuncin Ubangiji ba ne ba. Yau talauci ba hukuncin Ubangiji ba ne ba. Ba wai ina goyon bayan talauci ba, na san talauci ba daɗi inda ina ci. Ba wai ina goyon bayan, a'a, abin da nake so in Allah ya jarabce ka da shi ka haƙurci. Kar ka kai ƙaran Allah wajen kowa.
Yadda Allah subhanahu wata'ala yi ka, ka tsaya a haka. Shine wasabirina fil ba'sa'i. Sai ya ce waddar rai, da kuma lokacin rashin lafiya. Su yi haƙuri cikin talauci, ko mu ce shiddatul faqri, tsananin talauci, sun haƙurci. Kuma babu wani abu, kai dai ka yi ta'adda, Allah subhanahu wata'ala ya raba ka da talauci, inda manzo Allah ma yana yi. To amma wani abu a ce ma ga wata aya da za a karanta, ga wani kaza, ga wani kaza, wannan ba gaskiya ba ne. Daidai da hadisin da ake kawo kan suratul waqi'a, wannan bai tabbata ba. Wai man qara suratul waqi'a lam tusibuhu faqatun. Duk wanda ya karanta suratul waqi'a ba ya talauci. Shi yasa sai kaga to wani gardi na nan ba waqi'a ban, Qur'anin kullun sai ya sauke kun bai da kodala. Qur'anin gaba ɗaya. Kaga inda annabi ya ce duk gaskiya ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya karanta suratul abin nan waqi'a ba ya talauci, yau da ba mu zuwa kasuwa. Kawai sai ka bari sai ka karanta waqi'a, an kuɗin suka zo, in sun kusa karewa kuma waqi'a, in sun kusa karewa kuma waqi'a. To bai tabbata ba. Kawai ka je ka buɗe kuɗi. To addarra, kamar yadda muka ce, shine ainihin tsalauci. Suka ce kullu ma yadurru ala badanil insan fa huwa dur. Duk abin da zai cutatar da gangar jikinka ya zama to darra. Ciwon kai darra ne, masassara darra ne, ciwon ulsa darra ne, ciwon siga darra ne, tension, duk abin da zai zama to ya wannan darra ne. To amma sai ka yi haƙuri. Amma hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce kawai kuna tunanin ku shiga aljanna haka kawai, kawai ayi garan kan kawai kowa ya wuce, alhali abin da ya shahi ko kwatankwacin abin da ya shahi waɗanda ya gabace ku bai shahi ku ba. Kamar mun ce ma Allah wani abu ya shahi, sai ce masatumul ba'sa'u wad darra, tsananin talauci da tsananin cututtuka ya shahe su, hatta ya kula rasul, har sai da annabin ya kai yana cewa da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, wai mata nasrullahi, yaushe ne taimakon Allah zai zo? Allah ya ce ala, ku saurara, inna taimakon Allah yana zuwa, ku dai ku yi haƙuri. Wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i. To dole sai an yi haƙuri. Duk halin da kake cikin, Ubangiji subhanahu wata'ala zai taimaka maka, sai ka yi haƙuri. Shine wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's, da kuma lokacin tsananin yaƙi, shi ma sai an yi haƙuri. Don in ba haƙuri, yaƙi ba yiwa. Domin yaƙi, in kana neman abin da ke yawan lalata ƙasa, ya mai da ƙasa baya, lalata tattalin arziki, yaƙi ne. Shi yasa wani malami ya ce yaƙi da kake ganin ya kama budurwa ce. Budurwa lokacin da tana ‘yar budurwarta sai kaga tana da kyan kallo, masha Allah, kowa in ya ganta alhamdulillah, tabarakallahu ahsanul khaliqina. Amma in ta tsufa ba ta kalluwa. In ka ganta ta yi tagwam tagwam, ta yi tamoji, ta yi wani dabbare dabbare, sai ka an aka ce ma wance ce, wai ka ce wance ita ce kaza. Yanzu ka duba 'yan Facebook, 'yan duniya, ko 'yan TikTok, in suka tashi sai su nemo ta shahararriyar mawaƙiya ko ta shahararriyar kaza, lokacin da duniya ana mata taɓi sai ita, kuma yanzu ta tsufa, sai su kawo hotonta da tana budurwa da hotonta yanzu da ta zama wata tsohuwar roka, sai su aza, sai ke wai anya kawai ita ce. Sai ka ji wani ya jiyo maka ya ce komantar ya za ku bani wanga hoton, ya za ku cewa. To haka yaƙi yake. A farko sai ka ga lahiya launi. To shi yasa yaƙi bai da kyau. To amma in ya kama sai a yi haƙuri. Shi ne wahinal bas. Kadiba a nan Ubangiji subhanahu wata'ala da yake cewa wasabirina, sai bai ce hinal ba'si wa hinal darra'i. A wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i, sai ba a ce ba wal ba's, sai aka ce wa hinal ba's, ma'ana lokacin da ake yaƙin ake son ayi haƙuri. Shine wahinal ba's, lokacin da ake cikin yaƙin ana buƙatar sai an yi haƙuri. Dan in yaƙi ya gama ai kuma an gama, amma ana tsaka fafatawa ana yaƙi a lokacin ake son a haƙurci. To shi wanda ke zuwa yaƙi sai ya yi haƙuri, wanda ke taimakawa a je yaƙin sai ya yi haƙuri, waɗanda suke goyon bayan masu yaƙi, wanda su ne dangi da iyali na masu zuwa yaƙi, duk sai an yi haƙuri, kowa ya shiga cikin jarabawa. Shine wahinal bas. Mutumin da ya je yaƙi sai ya yi haƙuri. Yana nan yana yaƙi, za a ga an halbo makami, ɗan uwan shi an hille mai kai.
Ko ya ga ɗan uwan ya an hashe mai kai, ƙwaƙwalwa na zuba. Yana iya aje makamin shi ma ya duwaga da gudu. Allah ya ce a'a, wasabirina hinal ba'as, ayi haƙuri a tsaya. Kaga wannan sai ya kai zuciya nesa. Yana nan za a ga an jeho makami, ƴan uwan wajen mutum 10 sun mutu, an kwashi 20 an yo da su birni, za a kai su asibiti. Kuma an ce shi to ya kamata ku zama cikin ko ta kwana sa su dawo. Kaga sai da haƙuri. An ba haƙuri ya za a yi irin waɗannan? Kusan kullum sai ya ga, in dai a fagen yaƙi yake, sai ya ga an kashe wani ko an ji ma wani rauni ko an ma wani kaza. Kusan kullum sai ya ga irin waɗannan abubuwan. Saboda kuma ƙwaƙwalwaya ko kuma a yanayin ɗabi'a yana nuna ba mamaki gobe shine wannan wurin, shine za a ji ma rauni ko shine za a kashewa. Zai zama to mi kaga sai yayi ainihin haƙuri kenan. To wannan duka yana da abin da Allah subhanahu wataala yake kawo cewa sai yayi haƙuri. Wanda ya je yaƙi yana iya cikin daji ne yake zama, in ga damuna ne ruwan sama su bugai, in ga sanyi ne ya sha sanyi cikin daji, in ga zahi ne ya sha rana, bayan da za yi wanka ma ba ya iya yi wanka, yana iya sati sati biyu bai wanka ba, bai canza tufafi ba. Kaga a lokacin yaƙi dole sai an yi haƙuri, in ba a yi haƙuri ba ba yiwa. Kuma yana nan fagen yaƙin nan yana tana da ƴar ƙaramar da ya ce ƴan lamamma ya baro ta, ya lamamma take, ya faffa yake, ya Abdul yake, bai da labarin su. Dajin da yake ma Allah babu rizan da yana aiko ta waya ji muryar ɗiyar shi, ya ji muryar matar shi. Amma kai kana nan zaune cikin iyalinka da matanka, komai ana yi ta haraka, shi kuma yana can gefe. Kaga sai yayi haƙuri. Shine wahinal ba'as. Dole sai an kai ainihin zuciya nesa, in ba a yi waɗannan abubuwan ba su yi wa. Ta iya yiwa wannan sojan da za a yaƙi, lokacin da ya zo hita, ‘ya'yan yana ɗaukaka yana ta ƴar ƙaramar ɗaya tana kuka, wannan abin ya tsaya mai a zuciya har ya je ya dawo. Suna kuka za ya barin gida. Ita ma uwar tasu tana zub da hawaye tana ƙwalla. Amma ya zai dole ya kai. Sai an yi haƙuri. Wani sojan yana son ya tai gobe za su taya ƙarfe 7, dole ya bar gidan nashi tsakar dare, yara na kwana, saboda ba ya iya kallon sai ya ɗauki kayan ya za ya taya yaƙi wata 3, wata 4, wata 6, bai dawo gida ba, bai da labarin iyalan shi. Kaga sai yayi haƙuri. Wani ɗin dole ya bari sai ya ɗauko kaya za ya hita, ya zo ya buɗe ɗakin yara, ya kalli yara na kwana, ya sumbaci wanga, ya sumbaci wanga. Matar ta zo ta rako, yana mata haka, tana mai haka, shi yana hawaye, ita tana hawaye, suna kuka. Haka za a yi, ba yadda za a yi. Kaga kenan dole sai an samu haƙuri. In ba a samu haƙuri ba, ba yadda za a yi ainihin abin nan. In kawai ya yi waya ji murya ƴaƴan shi, yana waya sai ka ji ɗaya shi na baba yaushe za ku dawo, ɗan shi na baba yaushe za ka dawo. Shi kuma yanzu yana aje waya sai ya tuna wancan da aka kashe, shi ma ɗiyayya tana son ya dawo, bai san ba ya koma ya ga ɗaya ko ba zai kai ma ɗaya ɗaya ba. Wannan abin yana iya sa ya ce kai da ubanwa, ya dawo gida, sai ya yi haƙuri ya zamna wa hinal ba'as. To kaga duka waɗanga ɓangarori idan ka ɗauka, za ka ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mamu cewa ainihin ɗan adam babban abin da ake buƙata gare shi ne ya zama to ya yi haƙuri. Shi yasa malamai suka ce Allah ya kawo cewa wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's, suka ce abubuwa guda uku ne, duk wanda ya haƙurce ma waɗanga abubuwa yana iya da haƙurin duniya. Sai yanzu wanda ya haƙurin talauci, akwai haƙurin da baya iya, ɗaya ne baya iya ya jure ma jahannama. Allah, duk wanda ya haƙurce ma talaucin na haɓa, kaga mutane na yi ta haraka, kai kana ɗan kallo, kuma ka danna zuciyarka, yau mi aba ka yi haƙuri da shi? Kana cikin tsananin rashin lahiya, kai kana nan kana tunanin ma ba ma asibitin ba, a ya samu ɗan kwarten ma da abin nan da paracetamol ya je sa Alhaji Rabi'u su baya da wannan halin. Sai ya ji wani ya ce kawai kan yana ciwo kwana 2, mura ke damun, ya ce cini zai zani gobe. Mura fa wanda muka daga mun sha mai tsaba an wuce wurin. Allah, mura sai ka je yana haka, yana buga nan wurin, ya ce cinizi za ina, ya ce cinizi, me ke damun ka Alhaji? Mura. Allah, mura kawai za ta kai cinizi, ya je ya dawo. Kuma yana dawa ya ce ma ai ya samu lahiya. Nan ne aka ce wasu jijiya ce ta daɗe an abin nan, yanzu an ce kuma nan da kwana, nan da wata 3 in koma, kuma ya koma. Kai kana wannan na nan wani shi ba Allah na paracetamol ma yake nema ya kai mai yare. To in mutum bai haƙuri ya zai haƙuri zai. To waɗanga abubuwa guda uku, duk wanda ya haƙuri da su yana iya haƙuri kan komi. Ya haƙurce ma talauci, Ya haƙurce ma cuta, ya haƙurce ma tsananin da ake ciki na lokacin yaƙi, to ya iya haƙurce ma komai. Kuma duk wanda ya kasa haƙuri cikin waɗanga abubuwan, to babu yanda za a yi ainihin ya zamanto ya yi haƙuri kan wasu abubuwa. Sai mu kwana a nan wurin. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ce, yau shine jajibirin rihe wannan karatu namu. Gobe insha Allah ta'ala wannan aya ba mu yarda ta mu kwanta mu tai da ita wani Ramadana inda rai da lahiya. Gobe za mu ida ta da fa'idodin da malamai suka kawo kaɗan mu ɗauka ciki, kuma sai ya zamanto gobe mun yi khitamu miski insha Allah ta'ala. Muna da ziyarar ɗan uwa Sheikh Malam Suwair Malam Sani ɗan Tudu. Allah ya ji kan ainihin baba da rai, Allah subhanahu wataala ya gafarta mashi, Allah ya haskaka kabarin shi. Mu kuma da muka yi saura, Allah ya ba mu ikon mu bi tafarkin sojan yi ma addinin Musulunci hidima da ainihin tsage gaskiya ko mi take zama ta zama, da kuma karantar da al'umma tsantsar tauhidi, tsantsar haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk wani mai haƙƙi a baya haƙƙin ya, da'awa ta adalci, da'awa ta sunna, da'awa ta tauhidi insha Allah ta'ala. Wanda gobe insha Allah mun san dan uwa Sheikh Malam Soyar da san azadi yau za a rihewa, to amma muna neman izini da dan kokon bara ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin tafsiri, shugaba, a samu gobe a dawo mamu wanda za a samu mu samu a dan bada kalmomi, inda mun saba al'ada idan muna rihe tafsiri ba ta wuce mu ɗauki minti 30. Sauran bayanan sai mu bar ma 'yan uwa, iyayenmu da abokanai da malamai da suka zo, mu ba su damar su ɗan tofa mu albarkacin bakin su insha Allah ta'ala. Idan muna godiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah gobe za mu ƙoƙarin 9:30 nan muna fara mu gama, wal ɗan uwa da muka samu duka mu ba su kalamai insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum.